Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa wata kotu a Hong Kong ta yanke wa masu fafutukar demokuraɗiyya hukuncin ɗaurin shekara 10. Wata mota ta faɗa kan gwamman mutane a China. Gwamnatin Najeriya ta lallashi Chadi domin ganin ta dakatar da batun ficewa daga rundunar haɗin gwiwa ta samar da tsaro a tafkin Chadi.
Abun bai kai har cewa zai janye ba, za a gyara kuma za a koma a yi aiki tare. Wannan masifan ba wani abu ne na fushi ba ne, za mu ƙara gyarawa, za mu yi aiki tare, za mu yi yaƙi tare.
To yayin da gwamnatin Najeriya ke ƙoƙarin ganin ta shawo kan matsalar tsaro a ƙasar, wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun cinna gonakin manoma da dama wuta a jihar Zamfara.
Ai mutum ma har bai sani sai ya ce gona ta asko ta bushe ta kayayi. Sai mutum ya ce asko bala'in da asko sai kalmar shara kawai. Sun yi garkuwa da mutane jiya da nan wajen Maruɗin, sun ɗauki mutum bakwai.
To za kuma mu kawo muku rahoto kan zargin tsare wasu 'yan Nijar kusan 300 a Libya, amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin sai na fara da karanto muku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabirrinka. Wata kotu a Hong Kong ta yanke wa masu fafutukar dimokuraɗiyya 47 hukuncin ɗauri a wata shari'a mafi girma da ta shafi tsaron ƙasa a yankin tun bayan da Beijing ta murƙushe 'yan adawa. An same su da laifin yin zagon ƙasa bayan da suka yi yunƙurin shirya zaɓe. An yanke waɗanda suka jagoranci yunƙurin hukuncin shekara 10 gidan yari. Amurka dai ta yi kakkausar suka kan wannan hukunci. Wata mota ta faɗa kan wasu mutane da ke gaban wata makarantar firamare a tsakiyar China, inda mutane da dama suka jikkata. Ya zuwa yanzu dai ba a sani ba ko mai motar ya faɗa kan mutanen ne da gangan ko kuma hatsari ne. Ba a kuma samu cikakken bayanin yawan mutanen da suka mutu ba. Sai dai an yi nasarar kama direban motar. Wani bidiyo da aka yada a shafukan sada zumunta ya nuna mutane sheme a ƙasa yayin da a gefe guda ake ta dukan wani mutum. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Hamas ta ce jami'an tsaronta sun kashe sama da 'yan daba 20 waɗanda suke da hannu wajen satar kayan agaji a Gaza. Tun da farko ma'aikatan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce an kai wa motocinsu sama da 100 hari a ranar Asabar. Ko da yake babu wata hanya da za a iya tabbatar da ikirarin ma'aikatar kai tsaye. Amma ma'aikatan asibiti a kudancin Gazar sun ba da rahoton cewa an kai masu gawarwaki bayan faruwar lamarin.
Hamas, they were the police force there, and they are fighting Israel.
Wakilin BBC ya ce Hamas ce ke tabbatar da tsaron yankin, gashi kuma tana yaƙi da Isra'ila, saboda haka babu wanda zai kula da tsaron yankin. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan BBC. BBC ta tabbatar da cewa hare-hare ta sama da Turkiyya ta kai a arewacin Siriya sun katse hanyoyin samar da wutar lantarki da ruwan sha ga sama da mutane miliyan 1. Hakan ya jefa yankin cikin matsalar jin kai wanda ya saba dokar ƙasa da ƙasa. BBC ta tattara cikakkun bayanai kan hare-hare ta sama sama da 100 wanda Turkiyya ta kai kan wuraren haƙo mai da iskar gas da kuma tashoshin samar da wutar lantarki a yankin Kurdawa, wanda ke fama da tashe-tashen hankula da fari da sauyin yanayi ke haifarwa tsawon shekaru. Turkiyya dai ta zargi hukumomin yankin da ba da mafaka ga 'yan tawayen PKK. Dubun dubatar mutane ne suka yi dandazo a kusa da ginin Majalisar Dokokin New Zealand a yau Talata domin yin zanga-zangar adawa da ƙudurin da zai sauya yarjejeniyar da ta samar da ƙasar. Masu suka sun ce sauye-sauyen za su danna wasu haƙoƙin mutanen Maori 'yan ƙasar na asali. Daga cikin masu zanga-zangar akwai Sarauniyar Maori da wasu 'yan majalisa da dama.
The concern among activists is that this was a document that was from 1840.
Wakiliyar BBC kenan take cewa abin da masu fafutuka ke nuna damuwa a kai shine yarjejeniyar da ake son sauyawa an samar da ita ce tun 1840 a lokacin Turawan mulkin mallaka domin kare haƙƙin al'ummar Maori. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Wata kotu a Hong Kong ta yankewa wasu masu fafutukar dimokuraɗiyya 47 hukuncin ɗauri a wata shari'a mafi girma a yankin tun bayan da Beijing ta murƙushe 'yan adawa. An same su ne da laifin yin zagon ƙasa bayan shirya zaɓe domin zaɓen 'yan takara. Wani lauya da wasu mutum huɗu da suka jagoranci yunƙurin sun fuskanci hukuncin ɗauri har na tsawon shekaru 10. Ga rahoton Auwal Ahmad Janyau.
Hukuncin ƙarƙashin dokar tsaron ƙasa da China ta ƙaƙaba a Hong Kong Masu sa ido na ganin ya gurgunta gwagwarmayar tabbatar da demokuraɗiyya da kuma ƙara wa China ƙarfin ci gaba da iko da yankin. Amurka dai ta bayyana shari'ar da bita da kullin siyasa. Gwamnatin Beijing da Hong Kong dai sun ce dokar ta zama wajibi domin tabbatar da zaman lafiya, tare da cewa hukuncin ya zama wani gargaɗi ga duk mai ƙoƙarin yin zagon ƙasa ga tsaron China. Shari'ar dai ta ja hankalin al'umma a Hong Kong, inda mutane da dama suka yi jerin gwano a harabar kotun tun kafin zartar da hukuncin domin samun shiga kotun. Wani tsohon kansila, Dennis Chong, na cikin waɗanda suka yi ƙoƙarin halartar shari'ar.
因為其實我本身都有起碼十幾
Ya ce, na zo ne domin goyon baya ga abokanaina da dama waɗanda ke cikin mutum 47 da aka yanke wa hukunci.
所以今日都特登嚟希 望即係支 持一下啦。
Mun zo ne mu ba su ƙwarin gwiwa.
同 埋其實仲有個特別意義就係我覺得。
An dai kama mutanen ne a lokacin da suke ƙoƙarin shirya zaɓe domin zaɓen 'yan takara, matakin da hukumomi suka bayyana da zagon ƙasa. Cikin waɗanda aka yanke wa hukuncin har da fitaccen mai gwagwarmaya Joshua Wong da aka yanke wa hukuncin ɗauri na shekara 5.
Rahoton da Awal Ahmad Janyau ya haɗa mana kenan. To a Najeriya, wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun cinna wa gonakin manoma da dama wuta, sun kuma yi garkuwa da mutane da dama a wasu ƙauyuka na ƙaramar hukumar Maru da ke jihar Zamfara. Mazauna yankunan da ke iyaka da jihar Kebbi sun ce 'yan bindigar sun sa su tafka gagarumar asara amfanin gona da suka noma da ya haɗa da masara da auduga da wake da sauransu. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Maharan sun tattara gungu-gungu tare da cinna gonakin masara da wake wuta, inda suka kona gonaki da dama, kana kuma sun yi garkuwa da mutane masu ɗimbin yawa. Wasu daga cikin manoman da suka tafka hasara sun shaida mini irin yadda suka ji, tare da bayyana cewa suna ganin sun zama bayi la'akari da matsayin da suka tsinci kansu, ga ma abin da ɗaya daga cikin su ke cewa.
Eh, sun samu gonaki wuta tun da an kashe wuta jiya kusan 12 na dare ana kashe wuta. Gonakin manoma su masu hasara, shi ne aka zo aka taru dai aka kashe wutar. Akwai irin masara, akwai dawa, akwai wake, akwai kaɗa, duk dai irin su da gyaɗa duk akwai su.
To kamar wannan ya shafi rayuwarku?
To rayuwar mu kan aka ƙone su ran kai ai muna cikin kunci da wahala, ya hakurin muna waɗannan abubuwa irin in ba kai farmaki ba a je a kashe, akwai matsala ran kai daɗe.
Wasu rahotannin kuma na cewar garuruwan Wanke da Zargada da Ɗan Godabe na daga cikin waɗanda maharan suka addaba. Wani da ya nemi a saka sunansa saboda dalilan tsaro ya ce matakan da 'yan bindigar suka ɗauka na ƙona gonaki da garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa ya sa suna ganin kansu tamkar ba 'yan ƙasa ba, kuma babu abin da za su yi face zura ido ga kangin bautar da maharan suka saka su.
Karkaru gonaki wallahi wajajen ƙwara mangonga. To kaga kamar akwai dawa, akwai waken suya, akwai waken Hausa, kuma duk gonaki ne masu rai wallahi, amma dai wuta tana ci wallahi, mutanen gari sun kai an gaya na kusa da wurin an ka ce an ka fara kashe ta dai har swahi.
Wato da wani lokaci ne su waɗannan maharan suka cika zuwa suna saka wuta?
To kamar dai ina ganin gab da la'asar ne, dan ba ta ruru ba an ha gani saboda hasken rana, sai da daddare irin da magaraba an haga haƙin na tashi, ko da aka da saman duci wuta ta yi nisa.
Kuma mutane ba su cire amfanin gonansu ba wanda aka ƙona kenan.
Ai mutum ma har bai sani sai ya ce gona ta asko ta bushe ta ƙayayi. Sai mutum ya ce asko bala'in da asko sai kalmar shara kawai. Sun yi garkuwa da mutane jiya da nan wajen Maruɗin, sun ɗauki mutum bakwai. Bayan sun sa wutan nan da daddare ana ganin wutan nan, wasu na kusa ga wuta ana kashin ta kawai, ƙarfe 10 sai muka ji harbin bindiga. Ko da muka ji harbin bindiga zuwa ƙarfe 12:40 har sun ɗauki mutum bakwai sun wuce da shi daji. Mace biyar ce, namiji biyu.
To kamar rasa rai fa ko rauni an samu da mai kamar haka nan?
Ba rasa rai gaskiya, ba rasa rai, ba rauni.
Gashi an ce suna ƙona kamar abincin mutane, kamar hakan menene kake ganin zai iya jawo muku da sauran manoma?
Wallahi yana kawo mana, zai ƙara kawo mana kamar yunwa da muka, saboda kaga can muka kuri an yi noman in ta da karkara mai kyau kuma suna sa wuta. Saboda in sun ka sa wuta kaga kamar sun ɗauki hankalin mutane, kuma da daddare sai su mana ga bala'in.
BBC ta yi ƙoƙarin jin ta bakin ɓangaren gwamnatin jihar ta Zamfara game da wannan batu, amma kuma ba mu yi dacen samun mai magana da yawunta ta waya ba. Kwanan nan dai 'yan bindigar sun fito da wani sabon salon cinna amfanin gonar manoma wuta a yankunan arewa maso yamma da ya hada da dawa da masara da shinkafa da waken soya da sauransu. Ko kwanan nan ma wasu mahara masu ɗauke da muggan makamai sun irin haka a birnin gwarin jihar Kaduna, inda suka kona amfanin gona da bai kai ga girbewa ba da kuɗinsa ya kai na miliyon naira. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a ƙoƙarin magance matsalar tsaron a Najeriya da makwabtanta, ofishin mai baiwa shugaban ƙasar shawara akan harkokin tsaro ya yi ƙarin haske kan ziyarar da wata babbar tawagar tsaro ta kai zuwa ƙasar Chadi, inda suka tattauna da shugaban ƙasar Muhammad Idris Deby.
Ziyarar na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da hukumomi a Chadi suka yi barazanar ficewa daga rundunar haɗin gwiwa ta samar da tsaro a tafkin Chadi sakamakon kashe waɗansu dakarun Chadi da 'yan Boko Haram suka yi. A hirarsa da editanmu Aliyu Abdullahi Tanko, mai baiwa shugaba Tinubu shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya ce sun samu fahimtar juna da shugaban na Chadi, amma ya soma ne da bayani kan makasudin ziyarar.
Mun je mun kai sako ne daga shugaban mu, shugaba Bola Ahmad Tinubu. Ya ba mu takarda, ya ce da ni da Chief of Defense Staff da kuma CDI namu da dai sauran wasu mu kai gaisuwansa zuwa wajen President na Chadi, kuma mu jajanta masa irin rashin da aka yi a ƙasan Chadi. Sojoji da yawa sun rasa.
Harin da 'yan Boko Haram suka kai ɗin nan.
An kashe sojojinsu ba kaɗan ba. Akan cewa muna tare da su, muna duk abin da ya faru da Chadi ya faru yana shafan Najeriya. Abin da tun ɗaya muke kuma wannan faɗan da yaƙin da muke muna tare a fitinan ɗin duka muna ciki muna tare. Mun je
Amma ya yi barazanar cewar zai ma fita daga wato rundunar haɗaka ta MNJTF ɗin nan saboda wannan hari da aka kai musu. Kamar me ya ce muku akan haka?
Mun yi magana masu ma'ana ƙwarai, mun zanna awa 2 3, kuma abubuwan da muka karɓa mun dawo za mu zanna da shi mai gidanmu shugaba President Bola Ahmed Tinubu, za a duba, amma abun bai kai har lokacin da a cewa zai janye ba. Da yardan Allah ana gyara, za a gyara kuma za a koma a yi aiki tare. Wannan masifan ba wani abu ne na fushi ba ne. Shi ba zai yi ba kuma da yardan Allah mu ma ba za mu yi ba. Za mu ƙara gyarawa, za mu yi aiki tare, za mu yi yaƙi tare.
Wasu na cewa kamar 'yan Boko Haram in suka zo Najeriya suka ji wuta sai su shige Chadi, in suka ji wuta a can sai su dawo Najeriya.
Haka ne, don an yi aiki ƙwarai a Najeriya a yi wannan watannin da suka wuce an yi yaƙi da su sosai kuma sun gudu da yawa. Da yawa sun gudu sun shiga Nijar, da yawa sun fita sun kai sun je Chadi da saura. Kuma can ɗin kuma to yanzu da yadda na gani akan kuma an juya a kansu. Mu ma a Najeriya ɗin muna shiri, ba za mu yadda ba, abun ya isa haka, ba zai yi ba, da yardan Allah ba za mu bari ba.
Batun tsaro ɗin nan a Najeriya sai a ga kamar ana samun ci gaba wani lokaci sai kuma ana samun tufka da warwara haka. Yaya abin yake?
Ana aiki alhamdulillahi, wannan gwamnati wajen kusan shekara ɗaya ne da watanni 7 zuwa 8. Abubuwan da muka samu wani lokaci wasu wurare an kai shekara 15 ana cikin wannan fitina. Na Boko Haram ɗin da ISWAP da Ansaru da 'yan bandits da terror da waye waye, abubuwa da yawa. To an yi aiki shekara ɗaya da watanni yanzu, kuma alhamdulillahi akwai alama akan cewa ana samu sauƙi. Baran ce maka abun ya ƙare ba, ana cikin aiki. Najeriya su ba mu time, da yardan Allah za mu canja namu.
Mai baiwa shugaba Tinubu shawara kan harkokin tsaro kenan Malam Nuhu Ribadu. To yanzu ƙarfe 7 ne saura 17 a garin Banyi na jihar Katsinan Najeriya, haka lokacin yake a yankin Tilaberi na jamhuriyar Nijar. Rabi'atu Kabirin kace ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To gaba a cikin shirin za mu je jamhuriyar Nijar, za kuma mu kama muku labarin wasanni. To yanzu kuma bari mu je Ghana, inda hukumar kula da cutar kanjamau ta ƙasar ta bayyana cewa kusan mutane 34,000 ne suka kamu da cutar cikin watanni 9 da suka gabata. Shugaban hukumar yaƙi da ciwon na sida ne ya sanar da haka a Accra. Ga wakilinmu Fahad Adam da ƙarin bayani a cikin rahotonsa.
A cewar shugaban cibiyar kula da cutar kanjamau ta Ghana, Mr. Ernest Amoabeng Oteng, wannan adadi ya shafi wasu mutanen da watakila sun shafe shekaru 5 zuwa 10 suna ɗauke da ƙwayar cutar ta kanjamau, amma wannan shine karon farko da aka gano suna ɗauke da ita. Ya ci gaba da ƙarin bayanin cewa idan aka kalli bayanan na shekara ta 2023, alƙaluma sun nuna cewa sabbin mutanen da suka kamu da ƙwayar cutar ta kanjamau a karon Farko su kusan 17,740, amma idan aka hada da adadin waɗanda suka daɗe suna ɗauke da ƙwayar cutar ta kanjamau, amma sai a yanzu ne aka gwada kuma aka gano suna ɗauke da ainihin cutar, to shine jimillar adadin nasu ya tashi mutane 34,000. Sai dai wasu masana na danganta yawaitar kamuwa da cutar ta kanjamau da rashin amfani da kwaroron roba da kuma rashin amfani da magungunan hana haihuwa da sauran hanyoyin ƙayyade iyali, yayin da wasu kuma ke kiran gwamnati da ta ƙara yin hoɓɓasa domin shawo kan wannan lamari. A baya dai an sha ɓullowa tare da gabatar da dabaru da dama domin